لكثرة الطلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 25 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau tsokacinmu al-yawmul azhar, rana mai haske a cikin ranaku, ko kuma ranar da ta fi haske gaba ɗaya a cikin ranaku. Mun ji kowace rana ce. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryatar da mu ga wannan addini zuwa ga wannan rana. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance masu shiryuwa da kanmu ba, laula an hadana Allah. Muna tabbatar da babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ya keɓe al'ummanmu, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bima lam yakhussa bihi ghairaha, da abubuwan da ba a ba wa wata al'umma ainihin wannan kyautar ba daga cikin al'ummu. Wa faddala, Allah ta'ala ya fifita millatana, aqidanmu, addininmu, ala sa'iril milal bi ajmaliha. Wa nashhadu, muna tabbatar da lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kuma banda nan, Annabi Muhammadu shine cikaton annabawa. Martaba ta huɗu, shine fiyayyen annabawa gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni da alayensu, ainihin da alayensa al-akhyar at-tayyibin. Allah ka yarda da sahabbansa gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu, da waɗanda suka biyo bayan waɗanda suka biyo bayansu, har zuwa ranar tashin alƙiyama, da kyautatawa da gyaggyarawa da yin riko da addini don tsarkin sunayenka. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma mu tsaya mu gode wa Allah. Godiya ga Allah, kamar yadda ka sani, mutum ya san wannan ni'ima daga Allah take. Ya buɗe baki ya gode da harshe, Allah mun gode ma da ka yi mu musulmai. Daga nan abu na uku, mu ɗauki musuluncin nan mu ɗora shi akan mizanin aiki. Alama aulakumuhu, a bisa abubuwan da ya ba mu min ni'amin la tu'addu wa la tuhsa. Wa ikhtassakum, ya keɓe ku da abubuwa min mazaya, a kyautuka wa minan. ‘Yan uwa musulmai, yaghibu an azhanil muslimina ahyana. Abubuwa kan ɓace daga tunanin musulmai wani lokaci. Wanne abubuwa? Abubuwan da Allah Ta'ala ya keɓe al'umman nan da shi na daraja. Wayannan abubuwa wanda Allah Ta'ala ya keɓe al'ummar Annabi Muhammadu ainihin na daraja sukan ɓace wa mutane. Ya zama abun ba su san shi ba, ko kuma da gangan suka jahilce shi. Aw yatakasaluna fil istifadati bima hayya'a lahu, ko su kasa, lalaci ya sa ba su iya amfani da abubuwan da aka tanada musu yadda za su ci gajiyarsa. Min furasi ta'ati, na wasu dama na ɗa'a, da wasu dama na samun alkhairi. Abu dai kan mu tafi da nisa a wuri. Imma a shagala Abun ya ɓace a gafala daga kyautar da Allah imana. Wa imma mun san kyautar sarai, lalaci ya hana mana cin gajiyarta. Nan kusan ina za mu fi shiga, ina ga na ƙarshe. Lalaci. Yau mutum ya san yau Juma'a rana ce da Allah zai yi rabo wa masu rabo. Amma sai ka ga a kullum shi ne zai zo Juma'a daga baya. Allah zai turo a ɗauki sunaye a kai masa, kuma ya faɗi kyautukan da zai bayar. Amma a kullum mafi yawancin mutane sai su tashi a asararru, taɓewa, taɓaɓɓu. Wa'inda suka shigo yanzu, wanda suke shigowa daga yanzu har zuwa ƙarshe suna cikin taɓaɓɓu. Ba su sami shiga list ɗin mala'ikun can ba. Ko mai aiki, ko menene, wanda duk ya faɗo yanzu, to ya faɗo daga cikin taɓaɓɓu in a nan masallacin ne. Saboda an kira sallah. Wanda duk aka kira sallah sannan ya faɗo ciki, ya taɓe daga wannan matsayin. Ba fa ya zama kafiri ne ba. Don ku gane wannan, kada wani je ya ɗora da haka. Ɗaukan suna da za a yi a kai wa Allah bai shigowa ciki. In dai har ladan ice Allahu Akbar, Allahu Akbar, ba ka cikin masallaci, ka tsinci kanka a ran nan taɓaɓɓe.
Kamar wanda ke ciki ya fita zai alwala fa?
Eh to wannan ai lalura na mal'amalu bin niyyati. Wannan da niyyarsa. To haka lamarin yake. Kaga mai janyo ga abun, in ma rashin sanin martaban an gafala, wa in ma lalaci. Wasu na ɗaukan ka zo kai sallar Juma'a ka gama ka tafi shi kenan. Na'am, ka yi Juma'a. Amma fa ka yi asara abin da ka yi asara su. Tunda wannan Juma'a rana ba irinta gaba ɗaya a ranakun ba ka manta ta. Haka Allah ya halicce ta. Wa sawa'un kana da'u al-jahlu aw al-kasal. Wannan ba rabawa biyu. Shin ciwon nan da ya jawo mutane haka, ciwo ne na jahilci? Ko kuwa a'a, ciwo ne na lalaci? Ciwon nan guda biyu. Waye? Jahilci. Na biyu, lalaci. Kaga ciwukan nan guda biyu, sawarifun anil khair. Na karkatar da mutane daga alkhairi. Dawa'uha al-ilmu wal amalu. Maganinsu abu biyu ne. Ilimi, aiki da ilimi. Ba ilimin hadda ba. Ya zama ka haddace, ka haddace, ka haddace Qur'ani, ka haddace Bukhari da Muslim, ka haddace fiqh, ka haddace menene, amma ba ka aiki da kowanne, daidai kake da jahilin can. Don ka san abin ba ka yi aiki da shi ba, da kai da wanda bai sani ba duk ɗaya wajen asara. Hadithuna yau, magana mu a yau wanda za a ɗan tsokato a gurguje, an yaumin azimi, wani wuni ne za a yi magana a taƙaice mai girma, min ayyamillahi, daga wuni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kusan a ce tsakani da Allah, lam nuwallihi ma yastahiqqu, ba mu ba wa wannan nan abin da ya dace ba. Ba a bashi abin da ya dace ba. Minal inaya, na kulawa, wata karimi da karrama wuni, bai samu abin da ya dace ba. Yau ka dubi anna na kusa yadda suke karrama ranar Lahadi, har sun fizgi wanda bai ranar yana darajanta ta. Wancan arna na nesa, mu ba mu san yadda suke abunsu ba, ko in ce ni ban san yadda suke yi ba. Yahudawa. Wani irin girmama shi suke wannan ba zan iya sani, ni ban sani ba. Amma dai na san suna girmama ta. Labari a rubuce na ba mu labarin yadda suke girmama ta. Amma mu kan musulmai al'umma Annabi Muhammadu, wanda ya sauƙi. Walam naltazim ahkamahu, ba mu lizimci hukunce hukuncensa ba.
Da adabunsa. Yanzu an ce ran daren Juma'a mai ake, sai ga nema abun na nema ya ba da wahala. Wanda isa ne ma ba aiki yake da shi ba. Ka samu ka karanta Suratul Kahfi. Ka ba da wasu salatoti na Annabi na musamman a ranar. Sai ka ga ka dai karanta kuma ma ka karanta da shi. Amma kai baka aiki da shi. Kama yin bai. Innahu al-yawmul aghar, wuni ne wanda ya fi dukkan wuni ne haske fi jabini hadhihi al-umma, a fiskan wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Wannan wuni ana ce masa sayyidul ayyam, shugaban wunai ne alal itlaqi. Nan babu a ce sai dai wuni kaza, sai dai wani, a'a, mutlaqi Juma'a shine shugaban ranaku. Huwa yawmul juma'a alladhi iddakharahu Allahu lana, wanda Allah ya ɓoye mana shi. Ana ta neman shi a cikin al'ummu, mu Allah ya zaɓa, ya matsar da Yahudawa, ya matsar da Nasara, sai ya damƙa shi a hannunmu. An mana zaɓi, sai dai ba ma'aikata. Ga addini, ga ƙarfin addini, ga kyan addini, sai dai bai da mabiya na ƙwarai. An yi su dai da, amma yanzu an saka ƙwace, sai dai mu ce a yau. Jiya kama yana da mabiya, jiya yana da masu imani, amma a yau bai da mabiya. Wa adalla anhu man qablana. Qala al-hafiz Ibn Hajar rahimahullah. Thabata, magana ta tabbata, anna al-umama qablana umiru bihi. Al'ummun kafin mu an umurce su da ranar Juma'a, fadallu anhu. Wuni an umarce da suka bauɗe daga gare shi. Ashe rabonmu ne. Rabon kwaɗo baya wasa. Waktara al-yahudu yawm as-sabt. Yahudu suka zaɓi Asabat. Alladhi lam yaqa fihi khalqu Adam. Ba nan aka halicci Adamu ba. Waktara an-nasara yawm al-ahad. Kiristoci sun zaɓi Lahadi. Alladhi ibtada fihi al-khalq. Waktara Allah al-ummata yawm al-jum'ah. Allah ya zaɓa wa al'umman Annabi Muhammadu ranar Juma'a. Akmala Allahu fihi al-khaliqa. Ran nan ne aka cika ta halittu. Wani zaɓi ne na Allah, ina ma mu tsaya mai nazari mu san wannan zaɓi da Allah imana. Kama akhbar al-Bukhari wa Muslim, kamar da labari ya zo Bukhari da Muslim cikin littafansu. Lafazin wannan wanda aka ɗauko na Buhari ne. Labarin an samo shi ne daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Yana cewa Annabi ya faɗa mana, nahnu al-akhiruna as-sabiqun. Mu ne na ƙarshe kuma mu ne masu ci, masu na ɗaya. Mu ne al'umman ƙarshe, daga al'umman Annabi Muhammadu sai ta da kiyama. Kuma ma cikin al'umma mu za mu zo na ɗaya. Mu ne as-sabiquna. Ba musabaka ake ba. Sabiqu ila magfirati. Al'umma Annabi Muhammadu ta yi sabaka, ta yi fau, ta yi fintinkau. To sai dai a ƙarshen zamanin nan an yi soko-soko da harkar. Maƙiya Allah, shaiɗan da mabiyan shaiɗan sun damalmala mana wannan rana. Ko baya can in muka kalla baya bai kai shekara 60. In ka duba za ka ga dottijo ya taso 11, yayyawa wani 10 ina masallaci. Kuma ya san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 2. Ba ya san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 2. Zai zauna a 10 ɗin nan ya yi nafila, ya yi tasbihi, ya yi tasbihi. Ina da wuya ka ga wani na bacci. Ina da wuya. Ina da wuya. Zai yi tasbihi, zai yi tasbihi, zai yi tasbihi, zai yi tasbihi har 12, ƙarfe 1, ƙarfe Lokacin za ga liman ya zo. A yi sallah a gama, kila bai fi a ce maka rabin masallacin ne za su fita ba ko kwata. To suna zaune abinsu, ba su fita sai an yi sallar la'asar. Alabashin an gama sallar la'asar, lokacin za ga dattijo ya fita, ya ɗan koma, an ɗan sai wannan, an ɗan sai wannan, saboda yara in an zo gida za su ce barka da zuwa, yau Juma'a, yau Juma'a, baba ya dawo, baba ya dawo. Yau fa. Duka an haɗu an ce kawai mutum na jira in aka fara qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, lokacin zai shigo. So da dama za ka samu mutane suna zaune, ko da an ji an yi kira na ɗaya har na biyu na menene, za su zazzauna a waje da darduma su sai sun ji an ce qad qamatis salatu, sannan za a rugo da gudu waya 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 a shiga sallah. Almajirai, iyaye tsofaffi, a hannun ku fa wannan abu ya rushe. Ya shi abin da annabi ke cewa mu ne na farko, kada muskila mu zo gobe kiyama a tsince mu al'umma annabi Muhammad. Saboda za a tsince. Tunda an faɗi lokacin da aka zo shan ruwa a filin alkiyama, jama'a za su ɓarko al'umma annabi, za su shiga cikin al'umma annabi Muhammadu, a dakatar da su. Ko ba dukan ku ba, da wancan da waccan da wa'innan duk ku koma. A tsince su. Daga nan sauran wanda suka riƙe da haƙiƙa su shiga, su saje da sauran al'umma, wa'annan a mayar da su cikin azaba na filin alkiyama. Annabi zai taso yana jama'a na ne, jama'a na ne, a ce a'a, ai baka san abin da suka yi bayan ka ba. Ka san ko yadda suka riƙe juma'a? Ba juma'a kaɗai ba. Gayyaru aka ce baddalu, ai komai an gayyara, tunda an gayyara juma'a tana cikin abubuwan da za a gayyara ko a hana mutum su. Kada ya zo gobe kiyama ga ka ga ni'ima, kawai ka ji sunanka rabbaɗa ɗau an kira wane wane. Mala'ika ne a nan, mala'ika ne a nan. In ma baka gane ba, yaren mala'ika zai ce maka da kai ake. Dole ka tsaya. Kana za a ce koma. Ba musu. Ba kuma inda za a je a gyaro ta. Saboda ka jama'a mu yi wa kanmu kwabi da baki. Nahnu al-akhiruna sabiquna yawm al-qiyamah. Bai da annahum utul kitaba qablana. An ba su littafi kafin mu. Thumma inna hadha yawmahum. Kuma wannan wunin nan namu juma'a wunin su ne. Allazi faradallahu alaihim fakhtalafu fihi. Suka saba, me za mu ɗauka, me za mu ɗauka? Shikenan sai Allah ya wurga su gaba. Dama musiban saɓani kenan. Fa hadana Allahu lahu. Fannasu lana fihi tab'un. Ina jin wannan magana ran juma'a kai ta. Mutane suna bin mu ne. Kaga mu yau ga mu yau juma'a. Al yahudu gadan wan nasara ba'da gadin. Mu ne farko. Mu ne a ƙarshe ko muka zo mu ne farko. Hadhihi alhaqiqa musajjala, wannan magana rubuce take fi kutubi ahlul kitab. Wa ya'tarifu biha, ma'abota littafi suna imani da ita, man manna Allahu alaihim bil islam, wanda Allah ya taimake su suka shiga musulunci min ahlul kitab. Wastami'u ila hadha al-hiwar, ga wata muhawara da ta gudana tsakanin Abu Huraira da Ka'ab al-Ahbar da Abdullahi dan Salam. Wasan wa'annan duka Yahudawa ne. Faqad qara Abu Huraira radiyallahu anhu hadith Rasulillah. Abu Huraira ya karanta labarin nan na manzon Allah wa Ka'ab al-Ahbar. Inda Abu Huraira ce ni na ji annabi ya ce fiyayyen wuni da rana ya hudo a cikinsa ranar Juma'a. Yawmul agar shine wunin da ya fi dukkan wuni ne. Saboda dai abu biyar ya auku a cikinsa. Ko karanta. Cikinsa ne aka halicci Adamu. Ko ka ce an halicci Adamu a cikinsa.
A ranar Juma'a ne aka saukar da shi. A ranar Juma'a aka karɓi tubansa. Uku kenan. Wa fihi mata, ran Juma'a ya cika. Wa fihi taqumu sa'a. Ranar Juma'a ke ta da kiyama. Wa ma min dabba, ba wani dabba, illa wa hiya muskhiyatun yawmal jumu'ati. Ba wani dabba face ta yi kasade tana firgici ranar Juma'a. Min hini tusbihu, yayin da gari ke wayewa, hatta tatlu ash-shamsu shafaqatan min as-sa'a. Saboda muddin ta bullo ta yamma to tashin kiyama ne. Sai ta ga inda rana ta huɗu. Allahumma illa al-jin wal ins. Sai aljanu sai mutane. Ana shagale, ana ta hidima, ana ta bacci.
Allah ga Wannan ya nuna kenan dabbobi sun san cewa rana za ta fito ta yamma.
Eh, dabbobin sun sani, itatuwa sun sani, duwatsu sun sani, halittu ne duk sun san haka. Allah ya sanar da su haka tare da ba ɗora musu ibada irin tamu ba. A ranar akwai wani lokaci ran Juma'a la yusadifuha abdun, babu wani bawa da zai samu wannan lokaci musulmi yana sallah yana roƙon Allah face Allah ya bashi bukatansa. Amma musulmi shi bai ma san ana roƙon Allah ba. Wani lokaci faɗa ma yake in za a roƙi Allah. Cewa ba a roƙon Allah wuri kaza, ba a roƙon Allah wuri kaza. Hey subhanallah. Wurin inda ya kai sa Allah ya ɓoye wurin ne da ya tasabaqal mutasabiquna. Kamar yadda aka ɓoye Lailatul Qadri. Amma lokacin yana ran Juma'a. Ana kyautata zatonsa a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Qala Ka'ab, dhalika fi kulli sanatin yawm. Sai Ka'abul Ahbar yake ce ai wannan a duk shekara ake samun sa, ba ranar Juma'a ne ba. Abu Hurairah ya ce nace masa bal fi kulli juma'ati. Sai ya koma gida. Ya ɗauko Taurata ya karanta. Sai gashi ya dawo yana cewa sadaka Rasulullahi. Ran Juma'a ne. قال أبو هريرة رضي الله عنه ثم لقيت عبد الله بن سلام. Haka na sadu da Abdullahi dan Salam. Sai na ba shi labarin yadda abin da ya gudana, shi ma bai Yahudi ne. Idan ya musulunta, musuluncin gaske. Ga fa muhawarar da ta kwashe mu tsakanina da Ka'ab al-Ahbar, kaji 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 yadda muka kare da shi. Kai me kace? Wa qad alim, sai abu shi ko Abdullahi bin Salam yake cewa wa qad alimtu ayyata sa'ati hiya. Ani na san ma wace rana lokaci ne. Lokacin da ake karɓan du'a ma ran Juma'a ni na san shi. To nan dai abin da ake magana, Juma'a ita ce fiyayyiya. Mun yi sa Allah ya zaɓa mana wannan, ya kamata mu riƙe wannan kyauta da Allah ya ba mu. Ka duba yadda Yahudu suka ɗauki zaɓi Asabar, ka duba yadda suke karrama ta, suke raya ta da addinansu. Ka dubi yadda Kiristoci suka zaɓi Lahadi, ka kalli yadda suke raya Lahadi. Yau har sun juyar da mu. Mun koma mun ɗauki da su, ranar ne ranar hutu. A yanzu haka wasu a cikin masallaci na suna da lacca. Wani zai je ne ya yi lacca, wani kuma ƙarshe lacca za a yi masa. Karatun addini ko na sana'a. Ranar su ba su ɗauke ta da kima ba. A yanzu da dama mutane rumfunan su ma akwai wani da ya ajiye a ciki na cewa ka je mana ƙarfe 1, ni kuma zan je ta 2:30. Saboda don mu ci gaba da ciniki. Wasu yanzu suna shagale wurin aiki. Ya zo a wani hadisin na Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu yana cewa na ce ya Rasulullahi, ainihin nake cewa wa Rasulullahi jalisu. Annabi na zaune nake faɗin wannan magana. Yace inna lanajidu fi kitabillahi, yani at-taura. Ya Rasulullahi, muna samu wa littafin Allah, yani Taurata. A ranar Juma'a akwai wani lokaci la yuwafiquha abdun, ba wani bawa da zai dace da shi mai imani Yana sallah, yana roƙon Allah azza wa jalla shay'an illa qada Allahu lahu hajata. Ku duba yadda muke da bukatu. Amma mutum ya ɗauko bukatarsa ya zo ɗakin Allah ya gaya wa Allah bukatarsa, ba zai iya ba. An shagalantar da mu. Shaiɗan ya shagalantar da mu. Wani zai iya cewa riya ne, wani zai iya cewa menene. Amma ranar Juma'a nashi ba riya ba ne batun da bayan Allah mafi yawancin magabata Juma'a na yi ranar daga la'asar ɗin haka za ka nemi masallaci kamar ba ka samun wuri kamar ya cika. Jama'a kowa na ta yin abin da yake yi. Balle kuma kafin lokacin sallar Juma'a. Wa hakaza ma'ashar muslimin, haka yan uwa musulmai, tatadafaru al-kutubu, littafai sun cika, wal akhbaru, da hadisai as-sihahi ala fadilati hadha al-yawm. Kamar dai abin da ake cewa falalan ranar Juma'a mutawatiri ne. Haka ya zo a Alqur'ani, haka ya zo a Attaurata, haka ya zo a Injil. Wa madha kana wa ma sayakunu fihi. Jama'a, ya wannan lamari yake kasance a cikinmu? Wa innahu lamu'sif. Ban sani ba ko kun ji wannan magana, ko kun yi la'akari da rayuwarmu, kun tsaya kun duba rayuwar da muke ciki, kun tsaya kun yi la'akari da wannan wani ɗin. Ga dai darajarsa, duk da ba a kawo bayanai da yawa ba, ɗan kaɗan ne a taƙaice, ya isa mai hankali dai wa astuwa. Ku duba yadda muka ɗauki Juma'a da baƙin ciki, akwai baƙin ciki. Lamu'sifun an tastashira mala'ika. Abun nan na ba da baƙin ciki, yau mala'iku da ba a ɗora musu ba suna faɗake. Wadda dabbobi da wannan da ke cewa har dabbobi ma. Wadda babu dabba, shanu, jakuna, raƙuma da sauransu. Washajar, itatuwan nan da ganye ke kaɗa shi. Duwatsu da kake gani, manya-manyan duwatsu nan da ƙanana, sun farka da azamata hadal yau, girman wannan wani na Juma'a. Wa taksha ma ya fihi, suna tsoron abin da zai auku a wurin. Wal insu wal jannu anhu ghafilun. Alaysa kadhalika? Mutane sun shagala da abin da ke gabansu. Juma'a Sokoto. Ma balu hadhihi wa tilka? Ina ruwan wannan jama'a, su ba ta za tambaye su wannan rana ba. Wa tilka la dawai la tastashiru azamat hadha al-yawm. Ba su faɗaka da girman wannan wuni tun daga daren kafin wuni. Wa yawmal juma'a a'azamu inda Allah min yawmil fitri wa yawmil adha. Juma'a ta fi ƙaramar sallah, Juma'a ta fi babbar sallah. Juma'a ta fi wani. Kaga dai yadda ake hada-hada da sallar Jum'idi ƙarama, kaga yadda ake hada-hada da babbar sallah. Juma'a na gaban su, kamata a yi hada-hadan da za a yi a Juma'a ainihin ya fi na waɗannan ranaku.
Assalamu alaikum. Malam, wai juma'an nan kamar yadda ka faɗa da ba haka ake ba.
Haka.
To amma yanzu gashi su ƴaƴa su za su gaya ma iyaye girman juma'an nan ko iyaye su za su gaya?
Iyaye ya kamata, sai dai in ta juya ba laifi. La'alla iyaye ba mu sani ba, abubuwa sun same su na shagala ne, a'a na gazol fikiri ne, an yaƙe ƙwaƙwalensu. To malam, ƴaƴan ma guda nawa ne suke a masallacin? Kakka kalli yan wayannan, ƙwara nawa ne? A yanzu in kana da 'ya'ya sun kai biyar, ƙarshen ta ba uku a ciki, kila biyu ka zo da su. Sauran sun fi ƙarfinka. A yanzu da za a bar wani yi magana na, sai ya ce maka na wuto yara suna ƙwallo a wuri kaza. A yanzu nan da nake gaya maka, da za ka saki ka buɗe tambayar ka ce a sai wani ya ce na wuto yara suna wasan ƙwallo. Wani ma har ya tsaya sai kun ga yau Juma'a baka ce muna zuwa baba, muna zuwa baba. In kai sa amma ba su zage ka ba.
Malam duka aka haɗu. Amma iyaye suka fara sakaci, ya'ya suka ɗauka, mata suka agaza. Ana laifi baka da Ubangiji. Ka ce da ta kace duk muna da laifi. Aiki na ne, aikin ka ne, mu ga juma'an nan ta mun iya ɗaga abin da muke iyawa ko ba mu yi duka ba. Saboda haka nan za ga ainihin wa'annan da ba a ɗora musu ba sun faɗaka da girman ta. Juma'a ta fi idi, ta fi ta fi. Kullu zalika, duk wannan, wa gairuhu yu'akkiduhu al-Mustafa. Wannan magana da aka ce juma'a lo rana na kuwa duwatsu, itatuwa, dabbobi, menene menene, mala'iku, ya ce magana nan ba da kana faɗa muku ba. Wa gairuhu yu'akkiduhu al-Mustafa. Annabi ya ƙarfafa magana. Inda annabi yake cewa mana sayyidul ayyami yawmul jumu'ah. Shugaban wunai ne ranar juma'a. Wa a'zamuha 'inda Allah, juma'a ita tafi girma kwanuka wune ne a wurin Allah. Wa a'zamu 'inda Allah min yawmil fitr wa yawmil adha. Isma'u. Shi yafi girma daga fitr daga adha. Wa fihi khamsu khisal. Akwai abubuwa biyar ranar juma'a wanda ba a yi su a sauran ranaku ba. Khalaqa Allahu fihi Adam. Juma'a dai Allah ya halicci Adam. Kaga abun fariya ne gare mu. Ranar da aka halicci shugaban halitta gaba ɗaya. Dan da za a ce, kaga yasa duk abin da aka ce maka bidiya ne, a bidiya ke karewa. Kaga aka waye gari ana mauludin annabi ko mauludin annabi Isa, aka manta ba a mauludin Adamu. Idan ka gane sharrin bidiya ke. Tunda ba maganan Allah ne ba, Allah masani ne shi. Shi ya san farkon halitta, shi san ƙarshen halitta. Ba addini ne ba yasa ba a ma yi magana shi ba kwata-kwata. Masu addini ba su yi magana sa. Amma juma'a an yi magana ta. Wa ahbata Allahu fihi Adamu ila al-ardi. Allah ya saukar da Adamu a ranar Juma'a zuwa ƙasa. Wa fihi tawaffa Allahu azza wa jalla Adam. Ranar Juma'a ne Allah ya wa Adamu cikawa. Wa fihi sa'a, ran Juma'a akwai wani lokaci la yas'alu Allahu abdu fiha shay'a. Bawa ba zai roƙi Allah wani abu ba a wannan wuni illa atahu Allahu iyyahu. Ma lam yas'al harama. In dai ba haram ya roƙa ba. Haka musulmi, me ya kamata kai ranar Juma'a? Aiko ya kamata ka canza tunanin da kake wa Juma'a wani tunani. Wa fihi taqumu sa'a. A ran nan za a tada alkiyama. A wuni. Ma min malakin muqarrabi. Ba wani mala'ika na kusa, babu wani fuloti, babu wata iska, babu wani rafi, babu wani dutse, babu wani ice, illa wa hunna yashfiqna min yawmil juma'a. Face hankalin suna tashi ranar Juma'a. Rawahu Ahmad. Ikhwatal Islam, a gurguje. Kama anna li hadha al-yawmi makana. Kamar yadda kuka gani, wunin nan na da matsayinsa, makanatahu wa manzilatahu, wunin fil hayatid dunya. Yadda kuka ga a duniya ai wunin Juma'a na da daraja, fal yawmil jumu'ati kadhalika sha'anuhu wa manzilatuhu fil hayatil akhirah ko ukhra. Haka Juma'a take da daraja gobe kiyama. ‘Ya'yan Juma'a ne kuma ɗaya za su samu wannan daraja. Masu darajanta Juma'a za su samu wannan daraja. Yadda Allah ya darajanta ta, ya sa mata albarka, ya sa mata girma, haka nan a lahira ma ya ba ta girma. Wa kama anna lil jumu'ati fil hayati dunya ahla, yadda ka san Juma'a na da masoya. Ranar Juma'a yuqaddirunaha, suna darajanta wannan wunin na Juma'a, haqqa qadariha, mafi cancantan wunin. Fa ahluha yawmal qiyamati bi manzilatin samiya. Masu zuwa Juma'a da wuri Masu darajanta Juma'a da abubuwan da aka shirya mata, ana iya sanin abun a can wurin Juma'an babin in ka karanta. Suna da martaba, yana da matsayi babba. Ya ɗarukun nasu minhum ajaba. Mutane na kallon suna mamaki. Wa'annan suwaye ke na ce al'umma Annabi Muhammadu. Haka za su zamo daban a filin alkiyama. Wa'annan su ne mabiya Annabi Muhammadu. Me ya ba su wannan daraja da ba mu samu ba? Suna da wurin Juma'a kuma sun karrama wurin Juma'a. Haka Allah ya ba su wannan daraja a lahira ma. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Wato ana ƙara bayani cewa da can shekarun baya wanda yake da ana girmama juma'an nan bisa yanayin yanzu ga shi mun taso zamani ne yanzu wanda yake an yi karatu ana ganin an ci gaba ne.
Na'am. Eh. An ci gaba a karatu wai.
Amma kuma ga yadda al'amura
Malam, ba karatu aka yi ba, karatu ne ana ce masa da Larabci karatun nazari. Karatun bincike ne, bincike aka yi, amma ba addini ba. Wannan mahaddatan da kake gani, da waɗannan mahaddatan hadisin da kake gani, da waɗannan masu kara kai na da kwalaye nan da kake gani, kusan su suka karya musulunci. Magana ce da daɗiya, ba ni na faɗe ta ba. Abdullahi ibn Mubarak yana cewa fa hal afsada ad-dinu illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba wanda suka ɓata addini sai gwamnatoci da mugayen malamai da suka je suka haɗe da su. Ai kaga malaman ko shawara ba su ba su. Duk wani wanda ka gani gwamna ne ko shugaban ƙasa ko sanata ko menene dai da ka gani ɗin nan, malam yana da malaman da ya da su, akwai malaman da ke neman shawaransu, amma ba su ba su ko shawara. Ko da ba za a aiki da ita ba, ko ma ku je a fitan muku da rana a majalisa.
Salamu alaikum.
Inda zai kasance, eh, ya kamata wa musulmai an duba Juma'a. Ba sa yi. Su suka ɓata addini.
Ana kan mimbari misali haka yadda kake bayani nan da kullum za mu masallatai da dama limaman za su tashi a yi huɗuba a yi a gama, ba a san fassara ta ba, a san abin da aka yi ba, da an yi an gama an kama hanya neman tafiya.
To Allah ya sauƙaƙe.
Ya abun.
Wannan shine musiban ai. Su suka ɓata addini. Su suka ɓata addini inda ana kira, ana kira, ana yi mutane da an canza masu bi da sun bi. Wannan babban musifa ce da muka tsinci kanmu a ciki. Ba a magana yau kila in an je an dawo za ka tada mimbarai yau da dama magana siyasa za a yi. Yau da dama magana siyasa za a yi. Ba magana addini za a yi ba. Ita ma addini ce. Wanda addinin gaba ɗaya ga jigajigan addinin ba a magana, ana ganin su suna kwalmaɗewa sun ma rushe ma. Halan bar wannan magana. Muna da magana a gabanmu.
Salamu alaikum. Malam, maganar martabar Juma'a.
Martaba.
Mu ne muka karya wannan abu. Mu da hannunmu muka karya. Su kuma za ka ga ita Lahadin sun ɗabbaƙa ta, sun girmama ta, wanda har sun rinjayi wasu daga cikinmu, gwamnati ta kalla ta ba su matsayi.
Eh, tun farko ko lokacin yaɗa yanka cibiyar ƙasar an kaga ba yi magana ba. Wanda kuma ya kamata tun lokacin an yi magana an yi yanzu ya za a yi? Yanzu kaga musulmi ne zai ce maka idan ana karatu na je an yi wata hikaya da aka kawo an yi ta Jama'atu College lokacin da suna NCE. Kafin wannan ta Kaduna nan su soke ta. Wata mace ta zo daga kudancin nan ta ce ita ana karatu dama ana fara karatun ran Asabar, Juma'a, Alhamis ake hutu. Sai ta zo ta ce ita gaskiya ba za ta zo ran Lahadi ba. Domin a ƙa'ida ba a karatu ran Lahadi. Addinin ta za ta tafi. Aka ce to me isa ai da za a yi abun nan ai nan musulunci in musulunci na yi kuna karatun ƙa'ida duk abin da ke karanta na ƙa'ida ne. To me isa ki tafi makarantun mu ta ce wannan tafi sauƙi wannan take son yi ita ma 'yan Najeriya ce. Saboda haka nan aka yi sama aka yi ƙasa ta ce ita kam a tafau in aka sa jarrabawa ran Lahadi ba za ta zo ba. Kuma tana da haƙƙi. Sai dai ku yi darussan ku na musulunci wanda dama ni ba na yin su. Kuma haka aka yi. Sai da aka koma saboda ita aka canza timetable.
Ba zanga-zanga ta yi ba, ba adda ta ɗauko ba, ba sanda ta ɗauko ba, magana da baki ta buwaye su. Duka ƙawayenta a karatu maza da mata ana taimata tsiya, an fito ce, me yasa zaki mana kaza? Ce ni fa zan yi wannan makarantar nake so, ba zan je wata ba. Na san da makarantun Najeriya kaf, amma ni a nan zan yi NCE na. Mugon ka fara magana, dan uwanka zai kama kafanka. In yaro ya miƙe zai yi magana, ja to banza, Allah ya gafarta malam, yau jarrabawa, yau kaza, jarraba ran juma'a kaza kaza, ce kafin musulunci kaga da iska. Kai waye uban kama tukuna ne? Ni ubana shine limamin gari kaza. Jahilin banza. Bari kakkazo, za ka yi mamaki. Kuma mamakin zai bashi. Don kare uwa zai bashi. To ba malaman duka rusa irin wannan abun ba. Sai saboda kanan ka duba yanzu bana za ka iske ana jarrabawan haya Islami ran juma'a na ana jarrabawa. Ko bana timetable ɗin da ya fito akwai jarraba ran juma'a. Ran juma'a za a zo a yi jarraba, amma babu ran Lahadi. Kuma haya Islamic ne. Ran juma'a akwai ko timetable ɗin bana in dai ba na manta gani ba, akwai don timetable ɗin su ya fito na yin baya sai. To akwai jarraba ran Lahadi, ai ran juma'a. Kuma ba su yi magana ne ba za a ce, don da an yi magana an tsaya tsayin da kamar da an gyara. Ya rufa waɗanda suke riƙe da hisa aka ci addinin bai da mabiya. Ga addini, ga annabi, amma bai da mabiya. Labari ya zo daga Abi Musa radiyallahu anhu, kuma labarin ya samo shi daga annabi. Inna Allaha yab'athu al-ayyama yawmal juma'a, Allah zai tada kwanuka ranar juma'a. Ay, subhanallahi. Ali Allah zai tada kwanuka ranar alkiyama. Kwanukan nan za su zo masu rai ne, masu menene, sai dai ya kama su take, ya kama su take, yadda za su zo Allahu alam. Amma ranai ko za su zo ala hay'atiha. Wa yab'ath yawmul juma'a, wunin juma'a zai zo zahara'a muniratan li ahliha, mai haske, duk in juma'a za ta haska musu wurin su, wanda lokacin na ba haske. Fa yahuffuna biha, su kewaye juma'a kal arus, kaman wata amarya. Tuhudi ila karimiha, tana kyauta awa wanda ya karrama ta. Kasan amarya an tara mata dukkan komai. Kannanta wanda suke shiri da sunan nan za su sha kyauta. Wanda ko yake mata jara'a suke faɗa da juna, shi ma ya gane kuran saran nan. To ita juma'a haka za ta kasance, za ta karrama masoyanta. Kasanta za ta yi watsi da wanda suka yi mata riƙon sakainan kashi, ita ma za ta yi musu riƙon sakainan kashi. Yadda mutum ya ɗauke ta ba komai ba, zai je ne lalurtan ije yi sallah, to haka ita ma za ta ɗauke shi kuwa. Yamshuna fi dawiha, za su dinga tafiya a haskenta juma'a wurin. Alwanuhum kathalji bayada. Sifansu kaman kankara wajen kasancewa su tas tas, babu wani gaure-gaure. Riyahuhum tasda'u kal misk. Ƙanshin masu halartar juma'a zai dinga bulowa kaman almiski. Kaga yadda ka san yau ɗin nan mu a sanin mu a da akwai rigar mutum ta juma'a ba a buɗe ta sai ranar juma'a kusan. Sai ko wani babban sha'ani daga cikin sha'anoni. Amma yanzu ga 'yan uwanmu nan, bakani kenan ya tashi zuwa juma'a sai ya bari sai an fara hayya ala sala, hayya ala sala, a qad qamatis salatu, kaga ya rugo da gudu, ya zube sufanunsa nan da maiƙonsa da komai. Haka ka shiga cikin masallaci za ka bata mutane, to ya za a yi? Musulunci ya ce ya sallah daban-daban. Shi bai da lokaci. Haka za a dinga tsiya da su. Allah masu sana'atu yanzu suna gefe-gefen nan, kafintoci suna kafintancin su, masu birkiloli suna birkilancin su. Ba yanzu za a yi sallah ba, ana dogon bayani, mu bari sai an kusa sallah ma je mu ci gaba da aiki.
Mu ci gaba da aiki. A cikin nan masallacin fa, in ba dan an buɗe ido ba, yau ɗin nan sai ka samu ana muna sallan juma'a muna huɗu ba, wasu na tsaye suna kwale kwale a nan wurin. A'a, sai dai a canza kuma, sai dai ku nemi wani wurin, amma ba nan ba. To saboda haka nan yadda ya kamata a ce kana da riga ta musamman wanda kake ji da ita a ƙabilar ku, cewar a ƙabilar ku ga riga mai daraja a ƙabilar ku, irin ta za ka dinga sawa kana zuwa juma'a da ita. Tunda auren ka ita ce mai kyau, mai daidai ɗin wani karkacen wani. To ya kamata ranar juma'a ka yi shiga ta daban, ka bula turare na daban. To haka gobe kiyama za ka zo wurin juma'an nan, za ka ji da ƙanshinka da menene ɗinka. Da ganin alama dai kai ko ɗin nan zai wani abu zai faru a kan a wannan wurin za ku samu wani abu. Wa yakhuduna fi jibalil kafur. Inda suke tattakawa duwatsu ne na kafur. Kafur irin na aljanna, ba irin wannan na yan koli ba. Amma dai sunan su ɗaya. Fari fat duwatsu haka za ka suna bullowa. Shi yasa mutane suke mamaki su waye wa'ancan, ba dama ka tashi ka je ka shiga cikinsu. Wanda duniya ai kaga a aikin hajji ma hakan akan yi mai ake ce masa zone zone ne ko jama'a jama'a, haka za ka iske ga jama'an Kaduna, ga jama'an Kano, ga jama'an ina, ga baki ɗaya ga Najeriya. Min qablu. Kana shigowa ɓangaren Najeriya za ka dinga ganin abin da zai nuna maka Najeriya tuta. Da ka ɗaga ka ga tuta an rufa ta Najeriya, to ka shigo cikin 'yan Najeriya, sai ka fara neman jihar. Kana gangarawa, kana gangarawa, za ga alamar jihar ku. Kan ma ka tambayi kowa. Masha Allah, daga nan sai ka fara neman local government ɗin ku. Kayan ma ka samu jihar ku aka zo gida. A ce a Najeriya kana zuwa ka ji ana ta zuba yarbanci ta ko'ina, hawa ka nemi wuri ka zauna. Ko suna ce tashi mana, ce ba za a tashi ba. Nan ba Najeriya ne ba. Ba za a tashi ba. Fita mana daga ciki, ce ba za a fita ba. Nan zan kwana. Na ɓata ne. Daga ina shi kenan a shirya daga gari kaza, ce to mu zo mu je ga wurin mu can. Za ka gane gida. To gobe kiyama al'umma Annabi Muhammad haka za a keɓe su. Ƙasar wurin inda su za su tsaya kafur ne. Cikin duwatsu ka za su yi ta tattakawa ana gangarawa. Su ga su can aka faɗi fari far da su suna haske. Wurin su komai nasu ƙalƙal, babu abin nan da ganin akwai wani abu zai faru a kansu. Amma kusan karrama juma'a. Yanzuru ilaihi muthaqalani, halittu mutane da aljanu jinsin gaba ɗaya suna kallon su, ma ya tsara ƙona ta'ajjuban, ba su iya kifta ido don sha'awa, hatta ya dakhulul janna. Haka duk inda suke ake kallon su sai sun shiga aljanna. Ba daina mamakin wannan jama'a yaushe ta yi zamani, wannan jama'ar wannan annabi kenan, ai jama'an ƙarshe kenan, as-sabiquna al-awwaluna la yukhalituhum ahadun. Masu halartar juma'an nan ba wani mai cakuɗuwa da su illal mu'azzinuna al-muhtasibuna, sai masu yin kiran sallah don neman lada ba don albashi ba. Wanda suke kiran sallah ba su karɓar albashi, suna neman yadda Allah ne da kiran sallah. Hadhihi ma'ashar muslimin, wannan su ne juma'a, ba'd ma warada fi fadli yawm al-juma'a. Wasu kaɗan ne daga abun da aka ɗan ɗebo, ɗan kunci ne daga tarin darajar juma'a. Hadha al-yawm alladhi lam ya'ud lahu waznahu, ba a bashi darajar sa ba na haƙiƙa. Da dama musulmai. Juma'a za gani aina an fara abun ce ba ga ko islamiyya ba, wannan sun buɗe wannan ranar juma'a, wannan Alhamis da juma'a da Asabar da Lahadi kwaleji ce, wannan kaza da kaza da kaza. Ranar ta neman kuɗi ne. Ai ciwa ciwa tafi na tarkata tarkata, daga nan mun gama kaza, wannan ma je ran juma'a, ran juma'a nan ne za a je. Ranar da za a zo tsagwaron a bautatawa Allah, ita kuma ranar aka bari ranar neman kuɗi. Rana ce ta hada-hada. Ba maganan a zauna a yi, ba maganan a yi kaza ba, hatta adabu ranar juma'a ai ba ma san su ba. Da me da me ya kamata a yi da daddare, da me ya kamata a yi da safe, da menene ya kamata a yi lokaci kaza, ba a ma bashi wani muhimmanci.
A gashi kuma kaman ba su sani ba, Allah na cewa ya ma'abota imani, ainihin kada dukiya ta shagalantar da ku, neman kuɗi ya ɗauke muku hankali. Kada ‘ya'yanku, hidima wa ‘ya'ya ya ɗauke muku hankali daga ambaton Allah. Daga wannan juma'a, wanda ya aikata wannan, fa ulaika humul khasirun. Su ne asararru. A ce kai kenan kullum za ka zo juma'a bayan an kira sallah. To fa kana cikin tababbu daga asarar darajar juma'a. Allahumma waffiqna. الحمد لله رب العالمين. أحمده تعالى وأشكره وأثنى عليه الخير كله وأسأله المزيد من فضله. وأشهد أن لا إله إلا الله في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه وآله، وارض اللهم عن صحابته وأتباعهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، لفضل هذا اليوم يبعث الله ملائكته على أبواب المسجد بكرة ليستقبلوا المبكرين والمغتسلين، ويسجلوا أعمال الراغبين، ويوزعوا الهدايا على المستحقين. ويا ويح أخي المسلم إن فاز الناس بشاة والبعير، وكان نصيبك الخسران المبين. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الناس على قدر منازلهم الأول فالأول. فإذا جلس الإمام طووا الصفوف وجاءوا يستمعون الذكر. ومثل المهجر، يعني المبكر، كمثل الذي يهدي بدنة، ثم كالذي يهدي الكبش، ثم كالذي يهدي الدجاجة، ثم كالذي يهدي البيضة. صحيح الجامع. أيها الإخوة المسلمين، التأخر في المجيء لصلاة الجمعة داء ابتليت به الأمة المسلمة، وهو في ظني يعود إلى أمرين غالبا. الأمر الأول: القصور في معرفة منزلة هذا اليوم معرفة حقيقية تجعل المرء يضحي في سبيل هذا اليوم وفي سبيل التبكير لصلاة الجمعة بالغالي والنفيس، وهو يستشعر عظمة الله وعظمة هذا اليوم. أما الأمر الآخر فهو العجز والتكاسل والرغبة في الإخلاد إلى الراحة وإعطاء النفس حقوقها من الهوى. وتلك وربي آفة صارفة عن كل خير، ولا يزال العجز والكسل بالمرء حتى يورده المهالك. والنفس كما قيل كالطفل، إن تتركه شب على حب الرضاع، وإن تفطمه ينفطم. ويوم أن يتوافر لك أخي المسلم علم حقيقي لا نظري بمنزلة يوم الجمعة عند الله، ومجاهدة للنفس عن بعض شهواتها، فستصل إلى منزلة تسمو بك عن الآخرين، وتجد أثرها يوم العرض على رب العالمين. إخوة الإيمان، ما ظنكم لو أن السلطان أمر جنودا يقفون على الأبواب ويوافونه بالمتقدم ويعدونهم بالعطايا والهدايا الحسان، ويسجلون المتخلف ويعدونه بالخسارة على رؤوس الأشهاد، فكيف الحال إذا كان الباعث هو الجبار جل جلاله، والجنود هم الملائكة الأطهار؟ إنه حري بك أخي المسلم أن تستحي من الملائكة الرحمن أن يروك متأخرا إن تصورك لهذا الأمر في كل جمعة سيدعوك للتبكير مستقبلا بإذن الله إن كنت ممن يعي ويتعظ ويقدر الخير ويفرق بين البدنة والبيضاء. وأرجو ألا يكتبك الله مع الغافلين، وأرجو أن يعينك الله على مواصلة السير مع الصالحين، ولا يحشرك مع الغافلين المتكبرين. أخ الإسلام، افتح قلبك وسمعك لهذا الحديث النبوي المرغب في التبكير، واحرص على أن يكون لك منه أوفر الحظ والنصيب. يقول صلى الله عليه وسلم: من غسل يوم الجمعة واغتسل ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام واستمع وأنصت ولم يلغو، كان له بكل خطوة يخطوها من بيته إلى المسجد عمل سنة أجر صيامها وقيامها، وذلك على الله يسير. رواه أحمد وغيره بسند صحيح. قال الإمام أحمد: وغسل بالتشديد جامع أهله، وكذلك فسره وكيع في زاد المعاد. أين الراغبون في الحسنات؟ وأين المسارعون إلى الخيرات؟ إن ذلك جزء من فضل الله يوم الجمعة يؤتي فضله من يشاء. A gurguje, ƙarashin abin da ya gabata. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin talukai, na gode masa, na yabo a gare shi ainihin daga dukkan alkhairai da yake kwararo mana, ina roƙon shi ya daɗa mana falalarsa. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi wajen rububiyarsa da wajen bautatarwansa da sunayensa da siffofinsa. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma jakadansa ne kuma zaɓaɓɓensa ne daga cikin halittarsa. Allah ka daɗa tsira da aminci wa Annabi Muhammad da ‘yan uwansa annabawa da iyalan gidan Annabi Muhammadu gaba ɗaya. Warda Allahumma an ashabi, Allah ka yarda da sahabbansa, ka daɗa sahabbansa yarda da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu zuwa alkiyama. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje, li fadli hadha al-yawm, saboda darajar wannan wuni na Juma'a, yab'athu Allahu mala'ikatahu ala abwabil masjid. Tasma'u. Allah na turo mala'ikunsa ƙofofin masallaci. Bukuratan, da sassafe. Allah ka karɓi masallacin mu. Sai to ƙofofin nan duka akwai mala'iku da wuri, amma nan suna nan, nan suna nan, nan suna nan, nan suna nan, waccan suna nan, waccan suna nan, waccan suna nan. Ba hira ake zuwa masallaci ba. Kamar yadda a galabiyan mata suna ɗaukan zuwa masallacin wurin wuni, wurin a wuni a wala, a zo da yara su sake. To gaskiya fa kun buga. Ba saboda haka da yake zuwa Juma'a ba. Ba rana ne da za a sake ba, rana ne ta bautan Allah. Saboda haka nan duk ƙofar da kika shigo ta ita, to za a ɗauki sunan ki ta nan. In ko baki shigo ba, kina sagada sagadanki a waje, ba kya ciki. Har sai da aka kira sallah kika shigo, kin yi asara. Wanda wani lokaci za ka iske wasu ma mata a masallaci, in an kiran sallah za su tafi gida su ci abinci, sannan su sake wanka su sako kaya. Maƙota kenan na masallaci, su shiga gida su ci abinci tukun a sako kaya, sannan su zo su samu sallah. A kira sallah don rashin rabo. Ranar Juma'a ba rana ce ta karatu ba, ba karatun kawai amfani da ita ne don wannan karatun da, amma asali Juma'a ta kawo ka, ba karatun ba. Ba za a ce, a, ai suna aji, hatta ta kan kai wani lokaci, amma dai yanzu sun bari, sai an ji an same su aji, kai ko tsaya haka. Daga nan ce to mu je gida mu shiryo, mu je gida mu shiryo. Ana huɗuba fa. Irin ilimin da aka yake magana an yi karatu. Ka rasa mai wani, to wannan wani karatu ne? A wanne littafin aka yi wannan karatun?
Littafin da aka yi wannan karatun, idan kana magana, in filolin nan sun san abin da kake faɗi, to mutane sun san abin da kake faɗi. Kawai ana ta magana ne, ana karatun nan yadda ka san in ana karatu ana faɗa ana kuka, a filolin nan ne ake magana. Filolin nan ne ake magana da su, ba wanda suke zaune cikin masallacin ake magana da su ba. Sannan 'yan masallaci su ko suna ɗauka baƙi ake gayawa. Ku baƙi kun ji abin da ake faɗi, to ku bi. Amma mu 'yan gida ne, mu 'ya'ya ne, mu ba za mu bi, mu ba sai mun bi ba. A lisanul halin su kama abin da suke faɗi kenan, shi ɗan gida ne ba sai ya bi wannan ƙa'idojin ba. Ku ne baƙi, ku shiga ciki da wuri ku samu lada. Amma mu 'yan gida ne. Kai bi isa lil zalimi na badal. Ka rasa kan irin wannan ilimi. Na Alhaji da ke magana. Wannan me amfani wannan ilimi? Wanda bai zo masallacin ba ma ya fi ka. Kana masallacin ba ka san kiman masallacin ba, kana masallacin ba ka san meye juma'a ba. Kai bi isa anta.
Karamakallah. Iya wannan maganan to waƙa sahabi in sun zo sun karatu.
Ai malam, gyarawa za a yi kawai. Idan kana da mata ka je ka gaya mata. Ba dai ni ina ga faɗa na ai ya isa. A je a yi. Ka je ka tusa matarka a gaba. Shi ma mai ji ya tusa matarsa a gaba da 'ya'yan shi. Karama kai daidai ka ce kai ma ka sa matanka a gaba. To ni ma zan ɗan jarraba. Shikenan kawai mu ne nan, ni ne ya zama dole a gare ni da kai. Maganan mu kawo complaint ɗin mu dinga maimaita, mu dinga maimaitawa, ai dai ka gani ko, to gyara naka. Ni man gyara nawa. Allah zai sa sauran masu gyara. Shi ne kawai. Yaya kuke? Matarka na zuwa da wuri haka? Yaya mahaifiyarka tana nan a ciki? Yaya ‘ya'yanka mata na nan a ciki suna bin wannan ƙa'idan? Yaya matan ƙannanka da kake da iko da su, kake da mulki da su a gidan suna yi, suna bin haka? To an suna bin haka fa ni'ima. Madalla ko an yi sa'anka. Ka yi sa'a. In ko ba haka ba to baka ciki, ba wani magana don ka faɗi ga abin da suke nan ba za a samu sauƙi ba saboda faɗinka. Saboda haka nan ƙofofin nan muna jaddada musu shine wannan ainihin su da mu karan kanmu. Yan cikin masallaci ma yawan su suke tafiya. In ya zo ya ajiye littafin sai ya ajiye abin da sai ya tafi harkokinsa. In an jima ya zo ya dawo, ya zo ya zauna wurin. Wani sai an kusa mata ya sannan zai zo ya yana da hularsa a wurin shi, ya dan masallaci ne, ya riga ya ajiye wurinsa. To alhamdulillah. Saboda haka nan ana turo mala'iku na musamman, Allah ke turo su ala abwabil masjid liyastaqbilu almubakkirina almutasibina, dan su tari masu sammako. Wanda duk ya zo da wuri, mala'ikun nan sun san ka, sun san sunanka, ko da irin lambar da suke bayarwa su suka san yadda suke yi. Kana shiga sun sa ka fayil, kana shiga sun shigar da sunanka, kana shiga sun ɗauki kila har da hotonka da mene ɗinka da abin da aka baka. Almutasibina ba irin na duniya ba, sai ka zaga ka ce ni ma a rubuta sunana, ni ma ban dangwala ba, ni ba ɗauki hotona ba. A'a, su suna da automatic ɗin kaya. Sun ɗauke ka, sun ɗauki rubutunka, sun ɗauki, sun baka, kuma Allah la yazlimu ahada. Wa yusajjilu a'malar ragibina, suna rubuta ladan masu kwaɗayin neman lada. Wa yuwazzi'una alhidaya, suna ba da kyautuka a alal mustahiqina, wanda suka cancanta gobe kiyama za a babba su kyautukansu. Kada ka ga abun ya wuce a banza, an yi sallar da wanda ya zo da wuri da wanda bai zo da wuri ba duk ɗaya kuke ba, ɗaya kuke ba. Za ka gano ranar la bambancin. Ƙarshe mutum ya tsinci kansa cikin waɗannan da za su dinga cewa ce rabbana sami'ina wa abasarna farji'ina. In ka ga abin da ake ba wanda suka zo da wuri, ƙarshe in ka duba ka ga juma'o'i shekaran ka kaza baka ɗauke su bakin komai ba, ga ka ga juma'a baka da hanci, duniya ta ɗauke maka, mu'amaloli suka ɗauke maka, da kana ce Allah na gani, Allah na ji maganan ka yanzu, roƙon da nake Allah a mai da mu duniya, wallahi a mai da mu duniya, in Allah ya yarda ai mun gani, mun ga gaskiya, mun yadda da gaskiya. Bai amfanan ka wannan.
Idan za ka so ka gane gane da ta maka amfani, yanzu za ka ɗauki mataki. Wa yuwazza'una al-hidaya 'ala al-mustahiqina. Ya wai haka ce bawan Allah, kai conka, kai conka, wai haka akhi al-muslim. In faza nasu, in mutane suka rabauta da awakai da raƙuma, ƙarshen ta wani kullum raƙumi zai samu. Da za ka ƙirga kila a shekara, Allah bai kawo wannan lissafin ba, Allah bai kaddara ba, a shekarar juma'a nawa ake da ita ko da sama sama? Eh, ta ai daɗi da ku saɓani. 54 a shekara. To a ce misalin ka shekara 50 kana zuwa juma'a, menene 54 ko? Sai ka yi man shi sau 50. An hana waya. Ba da haka wasu ce ku buga mana.
2,700.
Eh?
2,700.
Raƙumi 2,700. Mu ce wajen mu huta, amma an samu kuskure daga gare mu ne. Raƙumi wajen 2,700. Kana da shekara 50 kana abun nan, kila shekara ka yanzu 50, 65, 15 kana yaro, amma 50, kaga kana da raƙumi 2,000 kamar yadda mai lissafi ya lissafta da 700, za ka iya samun su duka. Haka nan za a koro maka sace gana ka can. Raƙumi ba fa 100 ba, raƙumi 100 da yawa. Raƙumi 100, ɗarin sau 10 shine 2,000, sau biyu, 2,700 a ce duk naka ne. Wannan a ce kullum me zai hana ma ka samu na ɗayan? Za ka iya samu. Ko ba ka da lafiya ka ce a ɗauko ka kai ka, saboda kada kai asarar raƙuman can. Wani raguna raguna zai tara ya samu wannan 2,700 ɗin. Wani kaji ne zai samu, tunda wani ana ba shi darajar kaza. Yana da kaji 2,700, ai ba laifi. Wani kuma shi bai samu dama ba, na ƙarshen martaba ƙwai ne, yana da ƙwai 2,700. Kai ko da ka zo bayan an fara huɗuba ba ka da komai, ba dole ce maka taɓaɓɓe ba. Ko kayyala ka tsinci kanka asararre. Ɗan uwanka kuna tare ko ƙarshen ta ga babanka da su kai babu. Kamar ɗazu muke ce da iyaye muna yi. Babanka ya zo ga raƙumansa, wasu ga awakansa, ko ne an gauraya masa raƙuma da awakai har da kajin. Wata rana lalura za ta sa kaza za ka samu, wani lokaci kwan za ka samu, amma kai an waye gari ba ka iya tuna ran da ka zo juma'a ƙarfe 10 ka zo ka zauna. To haka nan za a zo za a gani ran nan za ka san kai asararre ne, kai asara. Ba mutum ne ya ce maka asa, Allah ne ya ce. Ga aya ɗazu. Wanda suka shiga lahumul khasirun. Kaga yanzu wannan magana kawai takai takai ne, tsare kanka. Magana ma ka kalli mutane bata samu ba, bari kai ka ga raƙuminka ya nuna. Bishati wal ba'iri wa kana nasibuka al khusranul mubin. Wannan magana ne ga hadisi. Annabi na ce idan kana yawmul jumu'a, in juma'a ta zo, kana ala kulli babin min abwabil masjidi mala'ika. Mala'iku ake turowa a kowace ƙofa daga ƙofofin masallatai suna ɗaukan sunaye. Yaktubuna nasa ala qadri manazilihim. Fal awwal al awwal al awwal fal awwal. Kawo ko wa'annan mala'iku za su la'anci mai wasa. Wanda ya zo ya kawo shirme a masallaci, ya zo suka kafa hira, ana abun nan aka yi group kaza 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 kaza, ai shi ne da kaza kaza, ai kaza mun koma gida kaza kaza, kaga mala'iku na ce Allah ya tsine mu, Allah ya tsine mu, Allah ya haramta muku rahama. A ɗakin Allah kuke hira? Ba a gina ɗakin Allah don hira ba. Duk wanda ka ga ya ɗebo kuɗinsa miliyan ko miliyan 2, ba wai bai san ciwon su ba, ya san ciwon su da ya ɗauka kai masallaci, akwai abin da ke nema. An ce ɗakin Allah ake ginawa. Ɗakin Allah ce, mahalicin nan namu shi ne ake abin nan, ga kuɗi na duka. Kai kuma ka zo ka kama hira a ciki.
Ai ka san Allah ba zai barka ba. In kai mahaukaci ne, idan ke mahaukaciya ce, za ki hankali. Hira, ka zo da waya cikin masallaci har ta zo da kiɗa. Ɗakin Allah wanda bayin Allah suke cire kuɗi suna bayarwa, ba su ƙyanƙyanin badawa, su tuɓe su yi aiki, kaga wani ya ji rauni, wani ya yi menene, wani suminti ya sabuɓe shi, ina murna ina jin daɗi. Na sabuɓe jikina wurin bautan Allah. Allah ka bani lada. Kai kuma ka zo ka hira wurin. Ko kai waye, ko ke wace ce. Saboda kana ɗakin Allah ɗakin bauta ne. To amma ba maganan bauta muke magana ba, muna magana mala'iku na ɗaukan suna. Yaktubuna nasa ala qadari manazili. Fa in jalasa al-imamu tawaw suhufu. Idan liman ya zauna akan mimbari, an rufe fayiloli. Ba wanda za a sake ɗauka. Ba wanda za a ƙarasa sunansa. Yau ko gwamnati ta ce an gama rijista, kana ga akwai mai zuwa a bashi? Ai malam sai dai je kana yi ka. Ko ita ta ce an toshe ɗauka, an gama ɗauka, an gama, ba ɗan adam ne ba. Za ka je ka koma ka je ka sami shugaban, in ai mai uwa a murhu ba zai rasa miya ba, in saboda mu muna tunƙaho da kai, ai mu naka ne, ɗanka ne ma, jikanka ne ma, menene ɗinka ne ma, wannan duniya ne ka gama cin hancinka da za ka ba da. Waja'u yastami'una dhikra, kansu mala'ikun sun zo suna sauraron zikiri. Suna jin menene ake faɗi. Wa mithlul muhajjiri, kwatankwacin mai yin zuwa dauri, ka mathalil ladhi yuhdi badana. Kamar mai kyautan raƙuma ne, raƙuma kiwataccen raƙumi. Wanda izo daga baya kamar mai ba da rago mai zuwa hadda a kai kan kaza a koma kan kwai. Ayyuhal ikhwatul muslimun, at-ta'akhkhuru fil maji'i li salatil juma'a. Jinkiri zuwa daga baya a masallacin juma'a. Jama'a, musifa ne. A kullum kai sai dai liman ya hau mimbari za ka shigo. Ka ku gama asara. In dai ka shigo masallaci ka tarar liman ya hau mimbari, ka gama taɓewa ran nan. Wannan kasan da za a samu ko kankani ba za ka samu ba. Je juma'a kana nan ka sanar da farilla. Wannan zuwa juma'a da baya, daga baya. Kullum har annabi na cewa akwai hadisi mai cewa kuna nan kuna zuwa daga baya, daga baya, sai Allah ya mai da mutum baya gobe kiyama. Da wani nan yake faɗa min ran nan muna zaune yake cewa ai yanzu in sun zo daga baya su ce ba komai, Allah ya ba mu daga baya, mu ko na bayan muka samu ya ishe mu. Kun ji wannan magana? Ba ku fahimta ba. Su in an musu wa'azi an ce musu me yasa ke zuwa daga baya, annabi ya ce mai zuwa daga baya, mai zuwa daga baya, sai Allah ya jinkirtar da shi wurin samun lada. Ku dinga zuwa da wuri. Sai ce a'a, ni in an bani ladan na bayan ma ya ishe ni. Kaga wannan muntahal istihza. Shi mai ce ma ka zo da wuri ba ra'ayinsa ba ne bai ce wane kada ka shiga wannan asara, mai zuwa daga baya gafa abin da zai same shi gobe kiyama. Ya ce a'a, ba komai, ka yi haƙuri, ni an bani baya ma ya ishe ni. Izgilanci. Saboda haka nan mai jinkiri zuwa daga baya na juma'a da'un, wata masifa ce, wani ciwo ne, ubutuliyat bihil umma. An jarabci wannan al'umma ta musulunci a wannan zamanin. Wa huwa fi dhanni, a zatona wannan abu zai koma a saboda lamari guda biyu. Al'amrul awwal al-qusur, gazawa fi ma'rifati manzilati hadha al-yawm, na sanin wannan wunin. Ina jin kamar yadda kuka ji wannan, gobe mutum ya sake sakaci ga wannan ranar har ya yadda Annabi Muhammadu gaskiya ne. Tunda daga cikin sharaɗin kalmar shahada ka gaskata abin annabi ya faɗi. Ka yi masa ɗa'a cikin duk abin da ya ce, ka bar abin da ya hana, kakka yi komai sai yadda ya tsara. Wannan shine sharaɗin ka ya ka yadda kenan Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ina jin rashin sanin ƙiman ranar. Tajhalul mar'u, domin rashin sani, adamul ma'arifa, Al-qusuru fi ma'rifa taj'alu al-mar'u yudahhi fi sabili hadha al-yawm. Ainihin sanin ɗin zai sa mutum ya, wato sanin darajan wannan juma'an, sanin darajan wannan ranan zai sanya mutum ya sadaukar da ainihin ƙarfinsa gaba ɗaya na yin sammako don wannan ranar. Shi ne ma'ana yudahhi fi sabili hadha al-yawmi wa fi sabili tabkiri ainihin li salatil jumu'ati bil ghali wan nafisi. Zai ba da duk abu mai kima, duk abu mai daraja don ya samu zuwa wannan ranar da wuri. Wa huwa yastash'iru azamatallahi, yana tare da nuna jin girman Allah Tabaraka wa ta'ala wa azamata hadha al-yawm. In ka zo da wuri ba mutane ka zo wa ba, ka zo wa kanka ne. Amma al-amru al-akhar, ɗaya lamarin, fa huwa al-ajaz wa takasul, lalaci da wani nau'in ƙin addinin Allah. Warragabatu fil ikhladi ila raha, da sha'awan dawwama ga hutu. Wa ita'un nafsi, ba wa rai haƙoƙinta na hawa. Wa tilka wa rabbi, wannan jahilci da lalaci, na rantse ma da Allah, afa, illa ne sarifatun an kulli khairin, mai kawar da mutum daga duk wani alheri. Kulli khairin. Wala yazalu al-ajazu wal kasalu, ka lalaci, ma'ana kasawa da lalaci ba za su gushe ba da mutum hatta yuridahul mahalika. Wan nafsu kama qila, ai rai kaman yadda aka ce ne kattifil. Idan ka yaye ta za ta bari. In ko baka yaye ta ba, ka batta a haka yadda take so, za ta ci gaba da zama cikin ɓarna har abada, har mutuwa ta same ka. In ko ka tsaya ka yakice, ka fincike ta, kai mata dole, to za ka yar. Wa yawmu yatawaffaru laka, akhil muslim, ilmu, lokacin da ka samu cikakken ilimi, ɗan uwa, na gaske. La nazariyun, ba ilimin karantawa ba, ilimin bincike ba, ilimin da muka yi magana ɗazu. In dai ilimin haƙiƙa ne, ilimin aiki, ba ilimin hadda ka je gasa ba. Ilimin ka shiga competition ɗin rubutu ko competition ɗin haddan hadisi ko na ƙur'ani, in wannan ilimi ka yi har abada ba za ka gyaru ba. Haka za ka zauna ka Allah shai, ka masalul himari yahmilu asfara. Amma ilimin ka na karatu ne, ilimin ka na haƙiƙa ne, za ka iya fahimta haka. Ran da ka san wannan ilimin ganewa, ba ilimin shiga gasa ba. La nazari bi manzilatil yawma juma'a, rana sanin matsayin juma'a inda Allah wa mujahadatu lin nafsi, za ka fi ƙarfin ranka an ba'd shahawatiha. To, ko ran da ka kai wannan martaban, fa satasilu ila manzilatin tasmu bika, za ka kai muƙamin da zai ɗaukaka ka anil akharina. Wa tajidu atharaha, za ka ga fa'idan juma'an nan yawmal ardi ala rabbil alamin. Ran da za ka zo gaban Allah. A duniya ma za ka ga alama. ‘Yan uwa, a gurguje, ma zannukum, misali ne, me zatonku da a ce wani sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ya turo amara junudan, ya turo jami'ai, 'yan sanda ko soja, yaqifuna ala abwabi, ainihin suna tsayawa a ƙofan masallatai suna ɗaukan sunaye don su gabatar da su wurin sarki, a gabatar da su ga gwamna ko a gabatar da sunayen nan ga shugaban ƙasa, zai karɓi sunan ya duba. Ina ji ko ba zai ba da komai ba mutum ya zo. A ce gwamna ne ya turo jami'ai ga su a duk ƙofofi na aji gwanaye a rubutu suna ɗaukan sunan duk wanda ya zo da wuri, wanda ya zo ƙarfe kaza za a nuna, zuwa lokaci kaza za su kulle. Sannan gwamnan nan ko shugaban ƙasar nan ya yi alkawari zai musu kyauta. Malam, ya kake ganin masallaci zai zamo? Ina jin ko da wuri ka zo da wuya ka samu wuri. Eh? Zai wahala samu wuri. Zai wahala samu wuri. A ce maka ai lalle kan ga su nan. In ballace daga shugaban ƙasa, ga su nan suna zuwa da motoci, an zo da menene, an zube su, ga su nan kawai suna ɗaukar sunaye. Zuwa liman ya zo za su tsaya. Su ma su shigo sahu. Su ɗauki sunayen nan su kai wa shugaban ƙasa, zai ba su kyauta.
Amma da sai dai a ga mutane daga nesa ma tukun.
Sai an rage, sai da ce bana da mutane kaza za a yi sallah, wannan jumman da mutum kaza za a yi sallah. Sai dai an ware ya ce to da mutum kaza za a yi sallah, sauran sun isa haka.
Sai an sai da fom ma.
Eh?
Sai an haɗa da fom.
Sai an yi faɗa.
Har da fom sai an
Eh? Sai an haɗa da fom, mutum ya cika kafin jumman ta zo ya cika. Don ya samu zai zo da wuri a ɗauki sunansa.
Karamakallahu. Gaskiya imanin mu akwai matsala.
Akwai matsala. Muskilan nan yadda muka ɗauki Allah, don lokaci za ka yi mamaki kai, wai kuwa Allah nan da muke bauta mai kuka ɗauke shi da gaske ne? Wai kuwa saboda Allah jama'a kuna da ƙudurin in mun mutu za mu tashi? In mun tashi za a dawo da ayyukan mu biya mu? Ku tsaya ku tambaye kanku wajen haka sai ka dinga shakkan mutane yau. Wa yusajjiluna al-mutakhallifa, wanda ya zo daga ba su rubuta su kai shugaban ƙasa. Wa ya'idunahu, sai masa bil khasar, ce kai kan kai asara, ba ka ciki yau, ba ka ciki. Fa kayfa al-hal idza kana al-ba'ithu huwa al-jabbar? Me zatonka gashi Allah ne. Jabbaru samawati wal ardi fa. Mahalicin sama da ƙasa, mai tursasa su, mai juya su, shine fa wanda zai turo da waɗannan mutane su mala'iku musamman su ɗauki wannan suna su kai masa. Kai, akwai matsala imanin mu. Jabbarun jalla jalaluhu. Wal junudu humul mala'ika al athhar, rundunonin nan mala'iku ne, kun san mala'ika ba cuwa cuwa. Ba maganan ka ci jarrabawa a ɗauke sunan ka sa wani. Mana ba ta taso ba. Ka ci jarrabawa ɗauki sunan ka sa wani, ba wannan. In kai ne, kai ne, idan ba kai ne ba, ba kai ne ba. Innahu hariyun bika. In ku haka ne, har ka gane wannan misalin ka yarda, ya dace da kai ɗan uwa musulmi an tastahiya min mala'ikatar Rahman. Ka ji kunyan mala'ikun Allah. Yanzu mala'ikun nan duk suna nan. Duk wanda ya zo bayan sallar juma'a suna kallon shi. ‘Yan sunayen da za su ɗauka, ina jin zai kai ka sau bakwai. Zai kai wa sau shida ne. Sunayen da za a ɗauka kenan a wuce da saurin Allah. Sauran gaba ɗaya ba sunayensu. Haka za a kwashi fa'idin aka yi wa Allah. Wannan a cikin wannan sau shida ne za a samu masu ‘yan raƙuma, wasu ‘yan awakai, wasu ‘yan kaji, wasu ‘yan ƙwayaye. Su ne wanda za a samu a haka. Ya kamata ka ji kunyan mala'ikun nan, tarawa fa za a yi, za a zo a bayyana shi. An yarauka, su ganka mutaakhiran, a baya a baya duk karatunka. Inna tasawwuraka, suratawa li hadha al-amri min kulli jumu'atin sayad'uka la'alla litabkiri, kila zai saka dinga sammako. Idan misalin duk da ban ji wanda yake cewa ya za mu yi ba, ko ba wanda ya tambaya ya za mu yi mu gyara. Wannan ita ce hanya. Yau abin da ake magana iya rufi da kai. Ya za a yi mu gyara? Abin da zai taimake ka ka gyara, la'alla ka kalli mala'ikun nan, ka ga irin abin da ka ji kunyan waɗannan mala'iku. Ka suranta kanka, sunanka, kila an yi juma'a 10 sunanka bai je gaban Allah ba. Juma'a 10. A kun ce na shekara nawa ne? 40, 50? Eh? 54. To an ce maka 54 ne, to ƙarshen ta ka shekara guda baka zo da wuri ba. Shekara guda daga baya kake zuwa. Gaba ɗaya sunanka bai taɓa zuwa a shekara gaban Allah ba. Shi ya san ka, amma sunanka bai je gaban Allah ba. Duk ran da kai latti, ka tuna yau yanzu wannan satin sunana bai je gaban Allah ba. An kai sunayensu amma ni babu nawa gaban Allah. Wannan ina ga in ka suranta wannan zai saka wata juma'an ka yi ƙoƙari. Sayad'uka litabkiri mustaqbalan, zai iya saka ya sammako nan gaba bi idhnillahi in kunta mimman ya'i wa yatta'iz, in kana daga cikin masu wa'azuwa. Wa yuqaddiru alkhaira, yana iya suranta alkhairi, wa yufarriqu bainal badanati wal bayda, zai iya bambance tsakanin raƙumi da ƙwai. Mun fi sanin tiƙeƙensa da ƙwai, tiƙeƙensa da ƙwai. Sai wannan an ba shi tiƙeƙensa ya kora ya tafi da sansa, wannan kuma an miƙa masa ƙwai a hannu.
Ko a kirin an ba mutum wannan ƙwai ya koma. Za ka yi mamaki ya ce ya kamata a sake, kada mu bari mu je lahira a haka. Addinin nan saboda shi aka halicce mu. Ba a halicce mu don hada-hadan duniyan nan ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa arju Allah yaktubaka Allah, ina fata kada Allah ya rubuta ka cikin rafkanannu wanda Allah bai ɗauki sunan ku ba. Wa arju an ya'inaka, Allah ya taimake ka ala muwasalati sayri, ci gaba da zuwa masallaci da wuri ma'al salihina. Wa Allah yuhsharaka ma'al ghafilina, kada Allah tashe ka gobe kiyama tare da cikin shagalallu rafkanannu. Dan uwa musulmi, a taƙaice, ifta qalbaka, ka buɗe zuciyarka tsakaninka da Allah ka ji wannan magana. Li hadha hadisi, hadisi ne na manzon Allah. Wanda yi shakkan cikin sa ya kafirta. Wanda ya karyata manzon Allah kafiri ne bil harfil wahid. Dole ka gaskata sharaɗin ka yadda musulunci, sai ka gaskata annabi gaskiya ne, duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Magana nan ta annabi ce. Ya mai kwaɗayi neman lada wajen jan hankalinka ka yi sammako. Wa haris ala an yakuna laka minhu awfarul hazzi wan nasib. Yana cewa man gassala yawmal jumu'ati wa tasala, wanda ya sa aka yi wanka ranar juma'a ya yi wanka. Nan kada ku sha wahalar neman ta. Ya tara da iyalinsa, dottijo ne. Kaga shi zai sa a yi wanka, shi ma yi wanka. Ya tara da iyalansa ranar juma'a. Kaga mai hankali ne kenan cikakke, har ina da mace. Thumma bakkara wa butakara, ya sa aka yi sammako, shi ma iyo sammako. Kaga ba za ka zo sallar juma'a kai kaɗai ba, ka tattaro iyalanka. Kada ka yadda ɗanka ce ni masallaci kaza za ni, ni masallacin mu kaza. A'a, ku zo mu haɗu a ɗaya. To ku zauna mu tattauna, ko dai a zaɓi masallacin ku ko ku zaɓi masallacin mu. Wanne masallaci za mu dinga zuwa? Ba laifi ku yi haka, duk masallatai ta yi. To amma ka tabbatar da ka fita da 'ya'yanka da iyalanka. Illa kun bar mai gadi a gida, wanda zai muku gadi a cikin ku yadda kuka yi istilahi. In kana da mata da yawa, ke wance ba ke za ki je juma'a ba yau, wance ce za ta je juma'a, don kada bar gidan ba komai, a zo a yashe muku kaya ba ku. Saboda haka nan ka yi wanka, ka sa an yi wanka, ka yi sammako, ka tattara gidanka ɗungurungun. Kaga ma'aikaci ma in an ji an taɓa abin da an dawo, to yanzu ma'aikata gaba ɗaya kuma shirya mutum masallaci sai ƙarfe 3 za mu dawo. Bakkara waftakara wa masha wa lam yarkab. Na uku kenan. Ya taka a ƙasa, bai hau mota ba, bai hau doki ba, bai hau raƙumi ba, bai hau jaki ba, bai hau keke ba, bai hau mashin ba, bai hau mota ba, ya taka a ƙasa. Sai za ga tsofaffin mu da da za ka ga mota ga komai ina da ita, amma ya ja soka ta gareji. Dan jimma ka ga ya ɗauke da duma sai ya sa a nan yana takawa fitil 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 fitil, ya gangara nan, ya tsallaka nan, ya tsallaka nan. Ai nan ka ga ya shiga masallaci ya je yana sallah. Ina tuna wani dattijo haka yake yin irin wannan abu, Alhaji Yusuf, Allah ya tsare shi, ina ji yana nan da ransa na shekaru. Haka za ka gani ga dogon fijonsa, ba mai hawa sai shi, ‘ya'yansa za su taɓa masa mota. Amma lafiyan ta ƙala tura ta gareji. Muna rige-rige da shi mu tafiya a ƙasa. Sai Alhaji ka ɗauko mana mota mu hau, ya ce a ba za a hau ba. Taka a ƙasa yau. Haka nan zai tafi tinkil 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 tinkil, ya je samu lungu ya soka takalminsa, ya shiga cikin masallacin, a yi nafila, a yi nafila, sai an gama can daga bala ga ya tako ya dawo. To ya taka a ƙasa. To wannan wanda ya taka a ƙasa, me yake da suna, walam yarkab, wadana min al-imami, ya samu zuwa dab da liman, yana da nashi martaba. Wastama'a, ya saurari bayanan liman gaba ɗaya. Wa ansata, ya yi shiru. Don a ƙa'ida, saboda zama shiru, in aka shigo cikin masallaci ranar juma'a an fara huɗuba, ba a nafila. Wannan ita ce magana ingantacciya wurin Imamu Malik, ba mu da lokacin binta, amma dai haka take.
Don ma wani hadisi naka da zaka kawo, to akwai hadisai bayan su. Duk ma maganar da zaka faɗi akwai wata bayan ta. A ƙa'ida in har liman ya fara magana, in ka shigo sai dai ka zauna. In kai bako ne, tuna baka shawara ka je ka duba a tashili sharhin muktasar. Don ya kwance ma'anonin muktasar, duk wata matsala kusan ta muktasar sai da ka mata hadisi ko aya. Don akwai jahilai na cewa muktasar karatu ne ba aya ba hadisi, sai mu ce maka Allah ya gafarta malam, kai ne baka san ayan ba, baka san hadisin ba, amma mai muktasar din ya santa. Kuma wanda suka rubuta muktasar din yanzu malamansa sun san ayoyin, kai ne baka sani ba, kai ne jahili. Amma akwai ayoyi, akwai hadisai, in ka shigo cikin masallaci sai dai ka samu wuri ka zauna. Balle ka fita alwala, in ka fita alwala ka je ka dawo, nemi wuri ka zauna. Amma ba zai yi ba ana cikin huɗu ba ka shawwashe mutane. To amma ganin halin da yake daban-daban yi sa ake kyalewa. Amma dai haka ka'ida take. Walam yalgi, bai lagau ba. Kana lahu bi kulli khatawa. Duk taka wanda ya tako yana da an ya khatuha min baiti da gidansa ila masjidi a amalu sana. Yanzu ka ɗauka ɗan anguwan Ma'azu kusa kusa nan. Mu ɗauka dai kan kwalta dai, duk rikicin ɗan anguwan Ma'azu ya tsallaka kwalta. To ya tako daga nan bakin kwaltan, duk taka wanda zai zuwa masallacin nan za a ba shi ibadan shekara guda. Kai, muna asara da yawa. Sai an zo gobe kiyama. Takawa fa, yadda ka san in sauka ƙasa in taka. Sai ki ce ba ku iya takawa ba. Amma abin da yake ba shi takaici. Duk takawa ɗayan ka taka za a baka ibadan shekara. Za a baka ibadan shekara.
Malam, ga mai iyali ya taho da iyalin, ga mai yanda hadisin ya zo cewa za ka taho da iyalinka.
Eh? Eh.
In bai samu tahowa da iyalin saboda irin nisan wurin su ba su iya tako ba shi ne.
A sai dai a lallaba in suka hawa mota babu laifi, amma dai kan in aka saka yau baka ga yanzu mutum saboda mutum mutum ne fa. Yace idan wane ya ci zaɓe ina Lagos sai na zo Abuja a ƙasa, kuma ya taka yanzu. A ce mutum ya fi kima daga Allah. Rashin imani ne kawai. Sai dai mu tsaya yana Allah ka ba mu imani. Ba ga mutane daga Kano, daga Katsina, daga Yobe sukan yi zuga maza da mata har da mai ciki. Ana cikin tafiya a gaya ogan, oga wance tana naƙuda, ya tsaya. Ta aihu. In ta aihu a yanke masa cibiya, a san inda za a samu ruwan ɗumi, a yi mata allurai, a sake takawa a ƙasa, ya rungumi ɗan da kansa. A sa masa wani suna na daban. Don an haife shi za a je ganin malam. Ka dubi daga Kano a tako a ƙasa. Sama da mutum zai a ce maka kilomita kaza. Yan an tawo a mota ana kallon su ba su abu na saboda su je su ga mutum ba zai ce musu komai ba. Kila ya fito ce don duka masoya Fatima ne, Allah ya gafarta muku, shikenan ai kabbara ku koma gida. Su tafi gida kawai, shikenan an gama ibada kenan. Amma mu ba za mu iya takawa a ƙasa ba, za mu nuna wa 'ya'yanmu za a iya takawa a ƙasa saboda bautan Allah. Wa'annan iyalai da wa'annan yaran gobe kiyama inda muka tashi fa nan za mu taka sai mun je filin kiyama. Ba za a ce wa'annan mata ne a sauƙaƙa musu, a kawo musu raƙuma, a kawo musu jirage ba komai, mu ma mala'iku na da su. Wa'annan bari su a tsallakar da su saboda mata ne. Gaba ɗaya haka za mu tafi da su a ƙasa. Wa'annan iyalan in an tashi gobe kiyama, in an gama filin kiyama za a tsallake siraɗi da su za mu tsallake, ba ka tsallakar da wani. Annabi Muhammadu yana magana a kiyama, Aisha ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce, ya Rasulallahi, wai kuwa kuna tunawa da iyalanku? Annabi ce iyalai, iyalai. A wuri uku ba a tuna da iyali. Ciki akwai wurin sirati. Sai kaga ka tsallake daga can ne zaka ce ina wance, ina malam, ko ya tsallako, ina baba, amma sai ka tsallake tukuna. In ka gama tsallake da zaka fara neman su ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan baka magana kanka kawai kake nema. Sai mu nuna musu cewa wannan abu hala aiki na kanmu.
Matan nan in suka sa kansa yanzu kace ba za ka bata kuɗin mota ba, za ta je buki amma kawo ne ba kuɗin mota, ma na ƙasa za ta sauka. Yadda ki tafiya ƙasa, sai dai mu je a ƙasa, ce mu je ba komai, mun samu lada. Wallahi mun samu lada, tafiya ma daɗi gare ta. To amma ba sa son Allah, balle manzon Allah, balle addinin musulunci. Ba zan ce haka ba, ba su san Allah ba. Kila wannan tafi ko? Amma da sun san Allah, an sa musu sanin Allah haƙƙa ma'arifatihi, ba zama ba in wata jiha za a je sai a je a ƙasa. Da can mutane maza da mata ake alwashi za a je a yi aikin hajji a ƙasa. Ka dubi wurin inda ke zirga-zirgar nan, duk a ƙasa ake. Ba daidai ba. Ku bari mu ƙarasa, kun san abin da yawa. Abin nan an ce ladan shekara, ban ma gama fasara ba. Shekara wanne irin ladan? A'a, azumin shekara da ƙiyamun lailin shekara. Duk takawa ɗaya za a rubuta wa mutum ladan azumin shekara cikakke da azuminta da ƙiyamun lailinta.
Wallahi malam, ba mu san Allah ya mana gata.
Ah, to dai yanzu an za mu canza shiri, mu canza shiri. In za mu canza tafiya, mu canza tafiya. Mu san ko ina za mu. Wannan kai za ka tsaya ka horar da kanka, kai za ka je ka aiki da shi da kanka, ba wani zai saka ba. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne wurin Allah. Imamu Ahmad na cewa wa gassala ɗin can, na ma dai fassara shi bit tashdidi jama'a ahlahu. Haka nan Waki'u ya fassara. Ina masu kwaɗayi? Ainar ragibuna fil hasanati. Ta bakin wani dattijo yana cewa, malam, wannan abu za mu dinga tsintsinta, mu dinga tsintsinta. To wannan shine za mu dinga tsintsinta. Ire-iren wa'annan shine za mu bi muna tsintsinta muna yi. Allah ba zai ba mu ladan maganan nan ba sai mun yi aiki da ita. Sauraron wannan magana da kuka saurara ba ku samun ladanta sai mun yi aiki da shi. Shine za mu samu ladansa. In ko ba haka ba, ni da na faɗi ya zama hujja a kaina, kuma ya zama hujja a kanku da kuka ji. Dole mu yi aiki da shi. Masu neman alheri, to nan ne fa ake musabaka, ba ta duniya muke ba. Wannan duniya kullum hidiman ciki kawai ake fama, da hidiman jiki, da hidiman 'ya'ya. Kuma duk wannan tarkacen banza nan za ka bar shi. Allah ba zai baka ladan wayannan ba. اللهم ارزقنا الاستقامة والتمسك بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم كما تحب وترضى. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين.